Barka da warhaka, assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Za mu kawo muku another episode na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained. Jiya na yi wani magana game da bambanci tsakanin system na Saudiya da kuma na Iran. Wato part 1 kenan. Zan keep shi brief wannan part 2 ga domin wasu su kara fahimta magana da na jiyan nan. Domin wasu abin ya musu bibiyu. To in yi maka biyu kuma, Fuad Umar na faffasa shi yadda za ka kara fahimtar shi. Yanzu yanzu na, let's go, mu tafi. Allah ba duniya gaba dai zaman lafiya, musamman ɓangaren duniyar da ake rashin zaman lafiya, su Middle East da kuma inda abin ya yi zafi yanzu, Iran. Kamar da na fada jiya, ƙasar Iran da muke kallo na yau na zamanin ga, an kafa wannan ƙasar nan 1979. Ayatollah Khomeini shi ya kafa wannan kasan, wannan system. Sannan kuma ƙasar Saudiya da muke kallo na yau an kafa ta 1932. Ibn Saud shi ya kafa wannan ƙasar, wannan system. Da ya kafa systemin Saudiya Ibn Saud, an kawo wani tsari ne, malamai da kuma masarauta. Malaman za su ba masarauta shawara, amma masarauta su ke jagorancin ƙasar, su ke da final say. Bangaren Iran kuma 1979 da shi Ayatollah Khomeini revolution, sai suka kawo tsari. Su tsarinsu ga malaman, ga wasu professionals, amma kowane lungun sai suka ƙarfafa malamai tsakanin su nan wai su defend ideas na revolution su. To ba su da masarauta. Malaman da aka sa kuma su ba da shawaran, she suka kafa wani kujera. Ba su da masarauta, suka kafa wani kujera. Kujeran sai suka ce kujeran supreme leader kenan. Wannan supreme leader kuma sai suka ce ya kamata ya kasance malami ne. Su kuma wannan ɓangaren Iran, shi wannan supreme leader shi ke da final say. Yanzu mun gane both sides. Nan supreme leader na Iran shi ke da final say, ta kuma wurin Saudiya masarauta ita ke da final say, amma bangarori guda biyun duka suna samun shawara kuma wurin malamai. System kenan. Iran da ta yi revolution ta kori kamfanonin ƙasashen America da kuma Britain da suke cikin ƙasar, da da suke control shanin mai, filaye mai na wannan ƙasar. Iran ta ƙwace, ta ce ta za ta yi abinta ita kade su fita. Wannan ya kawo bakin jini tsakanin Iran da wannan ƙasashen sosai. Ƙasashen na gan kamar zalunce su, Iran kuma na gan kaman wannan ƙasashen sun shigo cikin Iran suna cin amanan ƙasar, suna bar kuma talakawa na wahala. Yasa su za su yi abin su su ciyar da talakawan. Ta ɓangaren Saudiya da aka samu mai, an samu mai Saudiya ta wuraren 1938. Da aka samu wannan mai, Saudiya ta pursue different strategy. Strategy Saudiya shine ba ita kadai za ta yi ba. Abin da ke cikin ne za ta samu yarjejeniya da wasu ƙasashe. Kasa na farko koko wanda ke da ƙarfi da iko da tsakanin Saudiya da wannan ƙasar ita ce ƙasar America. Wato cikin 1945 Ibn Saud ya je ya yi wani zama na tsakanin shi da shugaban ƙasar America na wannan zamani, wanda na gaya muku ana kiran shi Franklin Roosevelt. Da suka yi wannan zaman sun samu wani yarjejeniya ba da jima ba. Yarjejeniyan shine Saudiya za ta ba America mai, America kuma ta ba Saudiya tsaro da kuma makamai. Idean kenan, tsarin kenan. Isa America ta shigo cikin shanin mai na Saudiya. Kamfanonin America sun invest cikin filaye mai da kuma economy na. Kun gan wurin kuma akwai bambanci. Ita Iran ta kore su, Saudiya kuma ta ce a akwai dama mun ba ku mai kuma ku ba mu makamai. Isa an help Saudiya ta develop wannan oil industry nan. American companies kuma sun invest. Isa wannan kuma Saudiya tana gan kaman Zai keep komi yadda ya kamata, zaman lafiya, a ci amfanin juna, business business. To, systemin Saudiyan da ta zo da shi, wannan ɓangaren su America da Western world ba su da matsala da shi. Abin da ya sa ba su da matsala da shi, bai taka interestinsu ba, domin an ba su dama su invest. To, amma daga Iran suna da matsala da wannan systemin nan, domin systemin ta taka interestinsu. Su sun invest, an ƙwace, an kore su, kasan ta karɓi abin ta mai da shi na kasa. Ita su suna gan kamar wannan ne ya kamata su yi aiki su change system nan. Wannan batun supreme leader da sauransu duk a canja, a komo tsarin da zai su kuma defend ko protect interestinsu. Iran kuma she ta san da haka, shi sa da ta zo cikin revolution ta doki niyya kaman za ta kada da waɗanda suke so su rusa wannan system na revolution na. Saudiya tana da yarjejeniya da America na alliance. Akwai wasu wanda za su ce ai Iran kuma tana da shi tsakanin ita da Russia da China. Nan akwai bambanci. Na Iran da kuma Russia da China, babu wani abu cikin yarjejeniyan da ya ce in aka kawo wa ƙasar Iran hari, wato Russia ko China za ta shiga cikin yaki. Babu shi cikin yarjejeniya. Amma abin da ke tsakanin Saudiya da wasu ƙasashe kamar America, ita da America musamman suna da wannan yarjejeniya. Gama ka kawo wa Saudiya hari, America za ta shiga cikin wannan yaki domin ta kare Saudiya. Recently kuma an samu ƙasar Pakistan tana ciki. Wannan yarjejeniya da yarjejeniyar da ke tsakanin wato Iran da China ba ɗaya ba ne, akwai bambanci wurin da. To, shi na ce Iran da China ba su shiga cikin yaƙin na ma sun ba wato China da Russia ba su shiga cikin fadan da Iran za ta yi, amma sun ba ta shawara da wasu taimako ta kasa na intelligence, kamar yadda suke yi da aka kawo wa Iran harin ga. Ba su shiga cikin fadan ba, amma suna ba ta taimako na intelligence. Amma na ɓangaren Saudiya, America za ta shiga ciki. Kun gan difference nan? It's about the same alliance ba ne. Nake ga muku field mu ne, ku bari mu breaking shi down. To, in muka tafi gaba kuma ɓangaren Iran, abin da ya kara sa Iran ta kara samun matsala da ita da wannan wato system da yake yana nan duniya post World War II na, shine revolution nan da ta zo da shi. Tsarin gwamnatin na Iran tana nuna alama tana ƙoƙari ta fita da shi wajen Iran, ta kai shi wurare daban-daban. Ta wannan kuma yana firgitar da waɗanda suke kin revolution na Iran. Iran ta je ta shiga Lebanon, ta shiga su Yemen, ta shiga wasu wurare cikin Iraq. Duka tana samun waɗanda suke da irin ideology ta, she ta ƙarfafa su, ta ba su training, ta ba su makamai. Ita kuma ke da iko ta gaya musu su yi kuma su yi. Kuma aka kawo mata wani hari, za su tashi. Kamar yadda aka kawo hari kan Iran, America da Israel suka kai hari, shi aka ga wasu ƙungiyoyin sun tashi sun shiga ciki. Strategy ne kuma na Iran da ta shirya, ita kuma ta ƙauna, amma ba ta da yarjejeniya tsakanin ita da wani kasa kamar kasan ta zo ta kare ta. Wurin kuma akwai wannan clear cut difference wurin nan. Shi yasa bottom line, ita Saudiya abin da take tafiya kai very simple, shine mai system da ta kafa wanda malamai za su ba gwamnati ko masarauta shawara, masarauta kuma za ta yi jagorancin ƙasar. Wa'annan outside elements nan da Iran take fada da su, su sun yadda da na Saudiya na ba su da matsala da shi. Kuma suna da relationship na nan, kasuwanci da kuma agreement na tsaro. Ita Iran ba ta da wannan Agreement na tsaron, ba ta da shi kuma na kasuwanci tsakanin su da su. Me take da shi tsakanin su da su? Bakin jini da kuma niyya su yaki junansu. Iran kuma tana gan kaman ba ta da anything da yake za ta lose, shi dai ita in suka zo ta kara da su domin ta defend system ta. Amma ita Saudiya ba ta da wannan outside element da suke son su zo su kawo hari su bata mata system nan, balantana ita kuma ta doki irin lissafi iri na Iran. Na Saudiyan babu wannan. Isa ita Saudiya tana son ta samu kwanciyar hankali ya ci gaba, tana samun kwanciyar hankali cikin kasanta, tana so wannan region kuma ya samu kwanciyar hankali, zaman lafiya, kuma me ta ci gaba da wurin tattalin arziki. Cin gaban tattalin arziki shine aim, ba ta da wani wannan abin. Shi yasa Iran tana da wannan pressure da ke fito waje na outside da ke kanta tun wannan 1979, tana da wannan pressure. Saudi Arabia ita ta move fast, ta yi wasu yarjejeniya wanda ya cire mata wannan pressure nan na wurin shanin tsaronta, domin mai superpower United States of America suna tare da ita, wasu ƙasashen da ke fada a ji suna tare da ita. Ba ta da wannan. Shi yasa shi ta mai da hankalinta kan me? Ta wurin ta preserve zaman lafiya da kuma tattalin arziki. Iran kuma hankalinta tun 79 yana nan me? Ta kare wannan revolution da ta yin nan, ta defend, domin waɗanda ta kore su da take cin karo da wannan abin da ta zo da shi na sabon tsarin da ba su so, suna fada da ita tun 1979. System nan kenan daban-daban ne. Yasa kan wannan suke duba, suke alaka da wasu ƙasashen da ba su alaka da wasu ƙasashe. To, ta ɓangaren Saudiya, saboda yadda take alaka da wasu ƙasashen, wato yana sa kuma in za ta yi abu wani abu tsakani ta da wannan ƙasashen, tana wato nazarin abin kuma ta yi tafiya kuma sannu-sannu ta yi tsakani ta da su. Su kuma suna yin haka nan da Saudiya, suna tattalinta, domin mai yanzu sun invest tare, sun hadu cikin wasu deals daban-daban wurin arrangement na tsaro, wurin mai da sauransu, da wasu investment da Vision 2030. Amma Iran ba su yi ma Iran wannan, suna mata tattalinta koko suna mata sannu-sannu, suna yi ma Iran zafi-zafi ne, domin me? Ba su da anything to lose, ba su da wani investment da yake yana na yanzu tsakanin su da Iran, ba su da wani yarjejeniyan da ke kawo musu amfani. Iran kuma haka, ita kuma tana musu zafi-zafi, tana approaching su da zafi kamar da suke approaching ta da zafi, domin ta tana gan kamar ita kuma ba ta da anything to lose, ba su hada wani abu ba. Nan an hada, nan ba hada ba. Yasa in ka put wannan together, kana ganewa kamar Iran da Saudiya tun sama har kasa system na different system ne. Arrangement da suka yi wurin shanin tattalin arzikinsu daban-daban ne. Saudiya ta buɗe investment, ka so ka invest, ta ba wasu ƙasashe dama sun shigo ciki. Wancan kuma ɓangaren Iran, wannan ƙasashen ta hana su, ta kulle ƙofar nan, ta rejectin su. Bakin jini tsakanin ita da Iran, kuma ita da wancan ɓangaren kuma ba bakin jini tsakanin su da Saudiya. Keep it in brief, in summary, shine focusin Saudiya tsaro, zaman lafiya, ci gaban tattalin arziki. Iran kuma focusin nan an dibiya pressure kanta, ita kuma tana son ta defend wannan tsari na revolution nan da ideology nan tun 1979 tana kai. Tun 1979 kuma outside element nan da suke cin karo da abin da ta zo da shi kuma suna fada da ita, suna yaki da ita. A kan wannan ne ba su jituwa, ba su son ci gaban junansu. Wannan na kawo shi, na keep shi brief. Part 2 kenan na zo insha Allah mu ci gaba mu kawo muku more breakdown on Qibla FM. Duk da kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.